Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
A yanzu haka dai matsalar rashin tsaro na ci gaba da jefa ɗaruruwan mazauna yankunan karkara cikin yanayi na tashin hankali a sassa daban-daban na jihar Niger, Najeriya. 'Yan bindiga masu satar mutane domin neman kuɗin fansa na ci gaba da aukawa mazauna yankunan karkarar. Al'amarin da ke jefa jama'a barin ƙauyukansu zuwa manyan garuruwa da ke kusa da su domin neman tsira da rayukansu. Wannan wata mata ce da maharan suka hallaka mijinta a ƙauyen Farin Shingi da ke ƙaramar hukumar Kwantagora. Ta ce 'yan bindigar bayan sun kashe mijin nata sun yi awon gaba da wasu mutanen, a ciki har da abokiyar zamanta.
12 na dare suka shigo, sai suka shi ya fara ɗaukan bindiga, sai ya halbi. Da ya halbi, sai suka ji karan halbi, sai suka shiga ciki suka kashe shi. In ka shiga ɗakin shi ma, wallahi tallahi abun tausayi ne cikin ɗakin. Gaskiya abun babu daɗi saboda lamarin sai a hankali. Kaga ta ɗali, Tudun Magaji, Warin Gida, duka an watse babu. Barayin ma da suka yi halbi cewa suke yi ina maza da maza da sohi da sarki da kowa da kowa yana gudu. Sai dai sai ya waye kaga mutane suna wangana dawo wangana dawo kamar hillani masu tashi. Wanga rayuwa ne wai yanzu mutane sun koma kamar dabba.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Kwantagora, Aliyu Ibrahim Makiga, ya ce lamarin fa yana buƙatar agajin gaggawa a wannan yanki.
A je gida a ɗauki mutum a wuce da shi, in ya gaddama ya ce bai zuwa, a kashe shi. Nan Farin Shinge akwai wani ana ce mashi Garba Dabai, an kai kusan awa guda ana rigima da shi, ya je ya ce bai zuwa. Daga ƙarshe suka yi ta halbi, shi ma yana ɗan bindigan shi ya halbi, bai samu ɗauki cikin lokaci ba, aka yi nasara a kan shi, aka samu aka kashe shi. Allah ya karɓi shahadan shi. Kuma bayan an kashe shi kuma aka ɗauki matar shi aka wuce da ita, tana a hannunsu a yanzu haka. Kuma sukan sa ma mutane kuɗi cewan ƙauyuka kaza sun sa mata za ta ba su naira kaza, in ba haka ba za su bari su gyara kayan gonansu ba.
Tun bayan hallaka sojojin Najeriya kimanin 30 a jihar Niger dai ake ganin shawagin sojojin Najeriya a sassa daban-daban na jihar Niger. Sai dai hakan bai hana waɗannan 'yan fashin daji ci gaba da aukawa mazauna yankunan karkarar ba. To amma gwamnatin jihar Niger ta ce tana ƙoƙarin shawo kan lamarin. Kwamishiniyar labarai ta jihar Niger, Hajiya Binta Mamman, ta ce sun dukufa domin kawar da waɗannan mahara.
Ba za mu huta ba a gwamnati, dole ne mu ci gaba da yunkuri ganin cewa an samu sauƙi, musamman akan maganar rashin tsaro. Rashin tsaro abu ne wanda ya dami kowa da kowa, ba wai wasu al'umma ba.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.